Za mu iya gina katafaren gida da za mu yi makarantu ciki, ta yanda muka ga waɗanda aka kashe ma iyaye da mata da aka kashe ma mazaje suna bara a tashoshi, ƙananun yara 'yan mata sun lalace, sun kama karuwanci saboda babu abincin da za su ci, sai an yi zina da su a iya ba su abincin da za su ci. So a taimaka a ba mu, a sama mana filin da za mu sa kuɗinmu mu gina ƙatoton gida, mu yi makaranta ciki don mu zube wa'innan 'yan gudun hijiran, mu ci gaba da ba su abinci, mu ba su ilimi, saboda idan aka bar su haka suna yawo a tasha-tasha, so nan gaba za a iya samun mummunan matsala, za su ɗauki wani mummunan hali a tashoshi inda za su iya ƙara gurɓata da Najeriya, musamman jihar Zamfara. So wannan ne, wa hada wassalam. Basiru Umar, Tsafe Local Government, Zamfara State, an haife ni a garin Kuncin Kalgo. So na taso ina kishin ƙasata da jihata da mutane na, alhamdulillah. So ni dai ba ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne wanda nike cin burina insha Allah. So mun shirya wannan zanga-zanga ta lumana domin halin da jihar Zamfara take ciki, kamar yadda kowa ya sani a Najeriya. So da wannan nike kiran gwamnatin tarayya da ta taimaka ta riƙa ma mai girma gwamnan jihar Zamfara ta yadda za mu samu sauƙi, mu samu tsaro insha Allah. Domin mu ba tsadar rayuwa ta dame mu ba, tsaro ne ya dame mu, saboda ƙauyukanmu har da mahaifata tana ciki suna ƙarƙashin mulkin 'yan ta'adda ne. So kuma mun iya ƙoƙarinmu na mu samu jami'an tsaro da za su iya zuwa cikin dazunan su ɗan diba ƙauyukan namu don su kula da rayukanmu da dukiyoyinmu. So amma mun fahimci matsalar ba daga gwamnan mu wace, daga gwamnatin tarayya ce. So domin ina da tabbaci lokacin da Jonathan yana mulki, ko ya ƙauye yake, idan aka kai a hari, so bayan kwana 2 za a kai jami'an tsaro na dindindin. Za mu iya gina katafaren gida da za mu yi makarantu ciki, ta yanda muka ga waɗanda aka kashe ma iyaye da mata da aka kashe ma mazaje suna bara a tashoshi, ƙananun yara 'yan mata sun lalace, sun kama karuwanci saboda babu abincin da za su ci, sai an yi zina da su a iya ba su abincin da za su ci. So a taimaka a ba mu, a sama mana filin da za mu sa kuɗinmu mu gina ƙatoton gida, mu yi makaranta ciki don mu zube wa'innan 'yan gudun hijiran, mu ci gaba da ba su abinci, mu ba su ilimi, saboda idan aka bar su haka suna yawo a tasha-tasha, so nan gaba za a iya samun mummunan matsala, za su ɗauki wani mummunan hali a tashoshi inda za su iya ƙara gurɓata da Najeriya, musamman jihar Zamfara. So wannan ne, wa hada wassalam.
Please come to our rescue, Yemi. Don Allah ki kai kukanmu ga Tinubu. In ya ki ya saurara, ki yi yajin aiki. Matan Akpabio, don Allah ku tausaya mana, matan gwamnoni, mata da yara su suke shan wahala. Please come to our rescue. Yunwa ya yi yawa. Yemi Tinubu, don Allah ki tausaya ma mata da yara. Ke ma
Ga mu kwance ga titin Allah, muna ganin walakanta ta duniya. Allah ya bi mana bashi, Allah ya kawo canjin mulki. A canza, Allah ya canza mana mulki. Allah ka ba mu adalci da riƙon amana.
Kai Yemi Tinubu. Kin san yanayin mata. Wallahi cikin rayuwar nan mata da yara su suke shan wahala. Ki tausaya mana. Ki ji tausayin mu. Maza mu.
Miliyoyin buhunna tsakanin masara da shinkafa da waken suya, amma yanzu ko mudu ɗaya ba wanda yake noma a cikin dajin. 'Yan ta'adda sun riƙe shi, domin dajin daga Sambisa a Najeriya sai shi. Saboda haka a taimaka mana ga gwamnatin tarayya, kamar jami'an tsaron da na ga an kawo daga shekaran jiya zuwa yau, wallahi idan da za a sa hannu a ba su dama su yaƙi bandit, na tabbatar da ba za a yi wata guda ba sai bandit sun ƙare a jihar Zamfara. So a taimaka mana, domin mu muna ma gwamnan mu kyakkyawan zato, so mun san yana iya ƙoƙarin shi, so amma dai shi ma akwai ƙudurinmu guda ɗaya da muke nema a wajen shi. Muna kira ga mai girma gwamna, kamar yadda muka san shi da adalci, ya taimaka ya sa mana hannu.
Chief of Staff, Head of Service, Commissioner Nasiru Zurmi da duk wanda annan jami'an tsaro da 'yan uwanmu masu zanga-zangar lumana kamar wadda doka ta fara. Ƙarƙashin shugabancin Bashir Kwamfaret Bashir Kuncin Kalgo. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, madadin mai gidana Dr. Dauda Lawal, ina yi maku fata alheri ga duk abin da ake so ga jama'a jihar Zamfara, Najeriya gaba ɗaya. Ba shakka duk shugaba ba zai so ya samu kainai ta da yake shugabanci kamar haka suna kuka akan wasu matsalolin da suka dame su, kuma bai yi tsaye ga ya kai ƙarshen su. Tare muku da ku, tare muke kwana, tare muke yini, kuma duk abubuwan kamar Bashir ya faɗa na abin da ke faruwa a ƙauyukanmu, ni Honorable Mani, mataimakin gwamna, da garuruwan da tun na sha zuwa domin jajantawa da ganin abin da ya kasance da kai gudunmuwar gwamnati kamar da aka saba. Kuma haka akwai abubuwa ƙasa nan, na dawo da aikin haji, zan fara hita kuma ko sai gwamnati ta, amma ba san mu bane, ba san mu bane, ba san mu bane a ce ana kashe-kashe a Zamfara, Najeriya gaba ɗaya. Wannan muna jajanta mu juna, kuma muna roƙon Allah kawo ƙarshen abin.
Amin.
Kuma muna gaya muku ko yaushe gwamnati ma abin take cewa duk wanda ke da hannu da wannan kashe-kashe, to Allah shi isa muna.
Amin.
Allah ya karya shi.
Amin.
Allah ya karya shi.
Amin.
Muna faɗa ma shugaban wannan tawaga, muna godiya a madadin gwamnatin jihar Zamfara domin kun yi zanga-zanga kamar doka ta ce, kuma kun yi adalci ga zanga-zangar ku, ba faɗa ba faɗa ɗaya, kuna faɗin abin da ya sha muku ne. Ina muku alƙawalin zan gabatar da dukkan kukanku, kukanmu ne, ba wai naku ɗaya ba ne, don ku muke shugabanci kuma tare da ku, zuwa ga mai girma gwamna, shi kuma ya ɗauke zuwa ga shugaban ƙasa domin gaggauta samun sauƙi na dukkan abubuwan aka faɗi, musamman na tsaro.
Allah shi yadda.
Domin mu jihar Zamfara abin ya zama biyu.
Yankin Magami.
In ma ana maganar tsadar rayuwa, to mu tsaro an gaba gare mu kamun tsadar rayuwa, domin ita ce ko ina akwai. Don hakan ga mun tabbatar da mai girman gwamna, kamar shugaba ya faɗa, bai kwana bai hutawa ganin ko ya shi abu ya faru ya tura da ko ya je ya yi magana, abu ne wanda ba mu ke da abubuwan da ake magana bar kowa sani. Muna roƙon Allah hankali.